Ko zina, dan ki gane ke da baki aure ba, da ke da kike bibiyan mazajen mutane, da kika ballagazar da kake, still have that chance da Allah ya ce inni lagaffarun liman taba wa amana wa amila salihan thumma ihtadaw. Allah subhanahu wata'ala ya ce ni ina gafartawa ko ga wanda ya tuba, ya yi imani, ya yi aiki kuma na ƙwarai, sannan ya shiryu. Ku ga irin condition din. Kar ki zauna, kin san abin da muke yanzu, sai ki zauna ki ce ke wannan tafiya tsanani, ai Allah gafurur rahim. Allah ya bada condition din yafe wa mutane, ya bada condition din. Ƙarya kike, ana nan kina wasa giya, kina tafiya, kina yawon zina. Ai Allah ne gafurur rahim. Tabbas shi ne mai wannan sufan, gafurur rahim. Allah ne mai wannan sufan. Amma what effort kika yi? What effort? Idan kika gani zuciyarki yau kina zunubi, ɗigo yake yi, ya ƙara zama ɗigo, ya ƙara zama ɗigo, har ya mamaye zuciyarki. Baki nemi hanyar wanke shi ba. Jiya na gaya mana, ko ƙawa ce kike da shi, kin ga ba kya benefiting, daga gulma sai rashin ibada, sai yawon banza, yawon wofi, ba karatun Qur'ani, ba haila, ba salatin Annabi, wallahi ki rabu da ita, cigaba da mata addu'a Allah ya shirye ta. Zama da ita masifa ce. That you should go. Amma yaushe za ki zauna ke baki koya miki cewa ki haƙuri, kina gidan auren ki, ta roƙe ki, ta ce ki haƙuri, rayuwa ce, ki haƙuri, auren nan akwai alfanu a ciki. Ta fito ta ce mu kai ƙara human right. Shi ya isa, ya zai ce ki dafa abinci? Dan me zai ce ki dafa abinci? Kin san there's a problem, a very mighty one. Ke yanzu kina zaune har kin kai ki buɗe baki wai matan mu yanzu su social network, tana buɗan baki. Kin san darajar aure da kimar aure, ki faɗa wannan? Ki fito taro ki buɗe baki, ai bai zama dole ba. Ana ta tambayar scholars, ana tambayar malamai, ina ne aka ce a dafa wa namiji abinci? Wallahi ki je, ba za ki dafa ba, mu za mu dafa. Idan baki san abin da ake nufi da aure ba, mu mun san meye aure. Kuma ba wata mai suna mace wanda take shiga bayan gida, muna shiga bayan gida kamar ta mai cin abinci ta yi bacci, ta gaya mana mu rabu da Allah dan mu saba wa mazajen. Ba ta isa ba, ko yar gidan uban wace ce ta, wallahi ba ta isa ba. Muna nema mu tsira da mutuncin mu da kimar mu. Ki je ki ɗauki wannan kawai, ki zauna kina zama content creator, ki je kawai kina neman followers ɗinki, ki zo kina mana shirme. Don me? Wallahi don't try that. Ku masu bin su, ku je ku bi su, su kai ku su baro. Kin ɗauka wani ci gaba ne ki fito kina bazar bazar da gyale a rataye, kin kama nono, kin sa su chest up, kina ta yawon banza, gidanku ki kasa zama, ta bar ki ki natsa gidan auren ki ki samu. Wayannan su ne shedanu na cikin mutane. Allah ya shirya. Aure sunna ce ta ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah ala ni'matul Islam wa ni'matul nikah. Aure ne ya haife ni Juwairiya, aure ne ya haifi Hajiya. Na yi imani na kuma kyautata zaton aure ne ya haifi dukkanmu da muke nan. Shi yasa muke banga, shi yasa muke amsa sunan iyayenmu. Albarkacin aure da darajar aure da kimar aure yasa muka taru a nan saboda Fatima da Ukasha. Albarkacin aure shine mijina ya banni na hau jirgin sama tun daga Bauchi har na zo garin Legas. Albarkacin aure, albarkacin aure ne muka cika hall ɗin nan gaba da baya. Muna so mu shaida saboda darajar aure da kimar aure da martaba aure. Idan party za a yi, na imani da Allah da yawa daga cikinmu ba za mu zo ba. Na riga na gallaro wanda ba za su zo ba ma da yawa, amma wanda za su zo ba na gan su. Ah, muna ganewa? Things like that ya kamata mu gane. Wallahi aure yana haɗa zumunta. Aure yana sa mutum ya zama mai bajinta. Aure yana sa mutum ya zama mai tausayi. Aure yana baki rabin addini. Aure yana sa ki zama mai nutsuwa. Aure yana raba ki da zina. Aure yana baki ladan da wani ibada ba zai baki ba. Wallahi aure abu ne na farin ciki. Aure abu ne wanda zai zame miki sanadin shiga aljanna. Bayar Allah, ki gode wa Allah da mijin da Allah ya baki. Leman aure ibada da yawa ba shi da shi. Leman aure, komin kankantan ki yau idan aka ganki a kasuwa, a ganki a kasuwa, a ce wani zai miki rashin mutunci, sai a ce matar aure ne, duk kankantan ki sai ki ji an ce tana da miji fa, sai ki ga an dare duk kuɗin ki, duk motar ki, duk kimar ki, ana banga ana binki. Shi wannan matan fa ba ta da dan Allah. Yanzu wannan matan dama ba ta da aure, haka ne. Shi yasa iyayenmu Allah ya saka musu da alkhairi, duk lokacin da auren ya mutu Aure sai ki ji ana cewa ki yi aure, domin rashin auren ki zai jawo gida wani irin suna na rashin mutunci. Sun fi son ki auren, ki nemi wannan mutuncin, sun fi son auren. To idan aka ce aure, me ake nufi da aure? Abin da ya kamata ki sani, ki mai da hankalinki kenan. Me ake nufi da aure? Aure sunna ce ta Allah, sunna ce ta annabawa. Aure sunna ce ta Allah, sunna ce ta annabawa. Mu sani aure, mu sani cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙirga mana irin mutanen da ya kamata mu aura. Idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu, ya ce fazawwijuhu, illa ya ce takun fitnatu fil ardi wa fasadin kabir. Idan ɗayan ku ya zo neman auren yarku da aure, farkon abin da ake bincika, ku binciki addinin su. Kun ji abin da na faɗa da su? Kun gane? Addini ake bincika. Ina so mu gane cewa ilimi daban, addini daban. Da fatan mun gane wannan. Akwai mai ilimi bashi da addini, akwai mai ilimi mai addini. Mun gane? Akwai kuma mai addini shi kuma bashi da cikakken ilimi. Mun gane wannan bambanci. Yau idan mutum ya haddace Qur'ani, ya san littattafa, sai ya zo yana bokanci, yana da addini? Ba shi yana da ilimi amma, ko ba ka ba ne? Idan yau ki so kiga mutum yana da izu ɗaya, yana zuwa makaranta, yana ta neman ilimi, amma za a ga yana kare hakkin Allah da bin sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Masallatai yana da inda yake sallah, ba zai iya yin abun kunya ba, yana mutunta iyayensa da kiman su da daraja su da waye da waye, yana da sana'a daidai gwargwado, yana nema ya ci halal, ya sha halal, ya sutura na halal. Mijin aure ne. Mun gane wannan bincike kuma iyaye ku gane da kyau. Ɗazun da na fara maganan zina, sai muka yi magana akan a sadu da yarinya ko babu sadaki, babu shaidu, babu waliyai. Muna ganewa? Now, idan aka zo aka ce sadaki, wannan shine kika bambanta daga lokacin jahiliya. Wannan shine Musulunci ya zo ya karɓan mana 'yancinmu, a ba mu gado, a ba mu sadaki. Muna ganewa? A daina wulakanta mu idan muna haila, a daina yi mana punishment irin da ake wa maza, a daina waye. Musulunci, Annabi sallallahu alaihi wasallam, Musulunci ya zo ya ce mata kayan ƙarau ne. We are spacious, very spacious, saboda halittar da Allah ya mana ba irin halitta ba ne da yawa maza. So being wannan spacious, you should know you are very important in the society as a mother. Everyone knows that educating a woman is educating the nation. Educating a man is educating just a single person. You happen to be a mother to all. That is why a woman always have a powerful tongue in her life. You have been set up in a special way. Kina da wani irin halitta da Allah subhanahu wataala ya miki. When you pray, when you pray, is a powerful prayer. There is power in the prayers of a woman. There is power in the prayers of a woman. Wallahi sai dai kin wulakanta kanshi. Beside every successful man, there must be two women. Beside every successful man, there must be two women. His mother and his wife or wives. His mother and his wife or wives. Because you have a powerful tongue that you must know. Mace bata taɓa zama wulakantacciya ba sai kin wulakanta kanki. So then you must be ready da wannan auren. Karki auren da zaki kwantata, ki auren da shine ibada. So ki bi tsari, ki sani me ake nufi da aure, that will help you. Mijin nan da zaki aura, ki sani, don't go and make the greatest mistake of your life and marrying the wrong person that you regret marrying him in life. Don't do that. Be patient. When you happen to be patient in life, definitely, wallahi billahi, the equal rebels, you definitely come out with the very best result. That God will help you through. How do you do that? How do you do that? A matsayin ki na ya mace, neman auren tukunna Musulunci ya tsara mana. Ya gaya mana idan ɗayan ku ya zo neman auren ku da aure, kar ku ne ku binciki addininsa da ɗabi'unsa. Ba barawo bane, ba mazinaci bane, ba dan luwaɗi bane, ba dan 419 bane, ba kaza ba kaza ba kaza ba kaza ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce idan ba ku daura aure akan wannan rukunai guda biyu ba, za ku sha cuta babba da fasadi a doron ƙasa. Wannan shi ake gwadawa, ake kuma gudu. Now, idan aka zo ita mace, sai aka ce ana auren mace don abubuwa guda huɗu. Ana auren mace don kyanta, don danginta, don arzikinsa, ana kuma auren mace don addininta. Ya sake jan kunne akan mabociya addini. Domin wacce take da addini ita ce take da tsoron Allah, take bin sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, take guduwa a cutar da wani.
Wannan tana taka tsantsan da rayuwa da zai zai mai mata alkhairi. Mun gane wannan? Wacce take da addini ita ne za ki gani za a iya marinta ta ce, "Allah ya baka haƙuri." Wannan haƙurin da sai ba wai ba za ta iya ramawa ba, hannunta yana nan mai ƙarfi da za ta iya ramawa, amma ba ta son abin kunya. Wannan ita muke nufi, ba ta son abin kunya. Muna ganewa? Na'am. Idan kika samu wannan kika zauna, sai ki nemi knowledge ɗin auren, ilimin auratayya. Ya za ki samu ilimin auratayyar nan da ake magana? Shi wannan ilimin auratayya da muke nufi, za ki samu ilimin auratayya tun daga neman ya zo yana neman ki.